وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 30 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1437, 9 ga watan biyu shekara ta 2016 miladiya. Kafin a fara karatun babin da za a yi, malam zai karasa bayanai akan abin da ya shafi idda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Mun daidai muna cikin kitabu nikah. Da muka gama nikah muka koma talaq, a cikinsa duk a tare suke. Mun gama wannan babin sacin da ya wuce. To ƙarshe dai Imam Abi Dawud shi da ya koro zance idda da takaba, wanda mun daidai muna ciki. To kasance cewa mun faɗa abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na idda da takaba, to akwai wasu abubuwan da aka yi aka shiga da shi a cikin takaba wanda sharabi ya da su ba. Kuma mun karanta maku yadda Kureshawa suke maguzancin jahiliya da yadda mace take sha anzaba lokacin da take takaba. Mun karanta ya wuce. To nan kasan Afirka akwai wasu bidiyoyin da ake yi a cikin an sirka shi a cikin takaba wanda ma an zarar lawa biha min sultani. Lamban farko shi ne akan zabi wasu tsofaffi mata, to shi amma matan da za shiga takaba a masa alwala, alwala ke masu. Mutum ya mutu ya bari matansa, to akwai wata jatuman da za ta zo shi ta sa wanda matan da za shiga takaba su mika kafafuwansu zuwa Ka'aba, a mika kafafuwansu kamar za a karbo ɗan jinjiri, sha masa alwala. Daga bayan a yi niyyar shigan takaba. Kun bincika kauyuka za ku ji ana yin sa har yanzu. Sha ce ita matan ta mika kafanta zuwa Ka'aba kuma mata alwala, sha yi niyyar shiga takaba. Wannan ba daidai ba ne. To kafin an gama alwalan, kafin a yi niyan, za a ciyar kayan da take da shi, sha sa mata kaya mafi sharin kaya wanda yake da ayayage, sha sama kayan da ayayage suke. Bayan an mika kafanta an mata alwala, ta she kuma ciro kayan da take ciki da sha sa mata kaya mara kyau, wanda sun rube, to a ci ta fara takaba kenan. Wannan ba daidai ba na cikin addinin musulunci. Daya kenan. Na biyu, duk wanda ta shiga takaba ba ta wanka shi ranar juma'a, kuma ba ta yi wankan ba shi wasu mata za su taru su mata wankan, wanda dai tsofaffi matan su za su mata wannan wankan ranar juma'a. Kowane juma'a za a mata. Wasu suna yi da Litinin, amma wasu da ranar juma'a ake mata wannan wankan. Wannan duk shirme ne, baya cika addinin musulunci, ba shi da alaka da addinin manzon Allah sallallahu. Manzon Allah bari'a minhum, manzon Allah ina nisa a cikin wannan al'adan da ba san da shi ba, kuma babu shi. Kuma kar wani yaudare ku ya ce wai haka aka samu iyaye da kakanni, ba jini ba ne, ba shi da alaka. A daina wahal da mata, abun tausayi ne. Kuma ba za ta shafa mai ba, ta yi wanka ranar juma'a ba ta shafa mai, kowane irin mai, shi mai man kaɗe. Wannan mai da ake narkewa da mai man kaɗe, Haka za a ringa shafa mata kafin ta fara kadanya ba, kafin ta fita shi ka gan ta yi baki tiran. Sau da ita mai wannan mai kaɗanyan nan, in wannan in an shafa fata akwai Dauda a ciki, to shi ikama jiki. Shi san ta yi wanka da wannan mai za a ɗauka shafe mata jikinta. To in ba samu ba sha shafe mata mai na man shanu. Man shanu ake sha, wannan mai ake kagan man shanu ma karni ke yi. To in an shafa yawan shafa gobe ba za ka shiga ɗakin ba, shi ga daki na karni. Ba ta yi wanka Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. In ta gama wankan kuma doki man shanu a shafa mata. Don Allah ya za a kara lafiya? Zulm aka zulmata akan zulm, ga Dauda kuma ga karnin mai shanu. Kuma za ta tafi, in ta fita ko ta fita ɗakin, za ta shiga wani daki ko me za ta yi, ko za ta fita lokacin in za a shiga kamar mutane kawai ne suna so su zo lokacin ba su da ban ba haya gida, to za ta dinga tafi sannu ne, don ba a so ta tafi suna gan kama in ta tafi da gaggawa to mamacin mijin zai biyo ta. Shi ta ringa tafiya sannu, ta ringa tafiya sannu, saboda akidansu in tana tafiya da wuri gaggawa to wannan mamacin zai ringa binta baya. Za ta yi sallah kuma a zahar da lasar da magrib, isha da asuba kafin shigowa lokaci. Wannan shine sharri. Duk macen da take ta kaba ba ta sallah a zahar akan shi ta riga, ba wai shi azahar ya fita, a'a, za a yi sallan kafin lokacin. Haka lasar da magrib, isha za ta yi sallah kafin lokacin, ba wai bayan lokacin ba, ai za ta riga sallah. To wannan wani maguzanci ne wanda ake so a madda mai etika, a madda mai takaba ta zama kafira. Domin sallah duk abin da aka tsara masa lokaci, to da jahilci da rashin sani baya shigowa nan wurin. Don mutum ya tashi yanzu ya sallah asuba, ce yanzu ya musulunta bai sani ba, to ba so ki masa nauyi sallah asuba ba, ba zai yi ba. Dama a ce ta yi bayan lokacin ya fita, to ana saurarenta, amma a yi kafin lokaci to sallan ma babu shi. To abin da ake ma 'yan masu takaba kenan, Allah kiyaye. Kagan wannan shine maguzanci. Shi ka duba wace irin hikima ne Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, akan lokaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wane aiki ne mafifici a wurin Allah, ya ce salatu liwaqtiha. To kuma mutum ya zo ko salatu ala waqtiha, sha yi sallah kafin lokaci, kaga ana sa a nisance ta da ajinin Allah. To kuma wani wurin kuma na bakwai, ba ta ci abincin a kowane irin kwano, shi kwanon mijin da yake ci mamace abin da kwanon da mijin yake ci abinci a cikinsa kafin mutu, da shi za a ringa zuba masa abinci. Kaga a nan sai anko da maguzanci na da na Kurishawa, ma'ana ba za a iya ci, ita ba za ta ci abinci ko ba za ta ci abinci ba, shi kwano mijin wanda yake cin abinci a ciki kafin ya mutu za su ringa ci a ciki da sha. In kuma sun ci abincin ƙarshe za a bari dan lokma ɗaya da biyu a bari ma gawan, in shi kuma ya zo zai ci. In ku ringa tambayi kawai da a cikin birni wanda gargajiyan ya yi masu kanta, za ku ji wannan abubuwan. Kwanan na wata mace tunda ta fara shiga islamiyya tana ji, da ta fara karatu ta ce don Allah iyayenta sun ki suna waɗannan abubuwan, ta yi magana sun ce ta tafi can yar izala ce. Ka san cikin gara na so a madda kai kamar dabba, ce yar izala ce. Wannan kalmar ya ishe ka, yar izala ce. Sha gana kallon ka kamar wani mahaukaci mahaukaci ne. Ma dama an ce ka yar izala ne, ma'ana an riga an sa masu Fanci na bakin fanci izala ne. Ta abin da kake Allah ya sa a lokacin annabi kana tare da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka zo to kana mangana jini aka ce kai yar izala cikin birni, to an gama da kai. Amma fanci ba tambaya menene izalan nan. Ai mutane suna na da yawa ba wanda ya shiga, wani bai san ma ƙungiyar izala ba, amma kan manzan Allah wallahi sallallahu alaihi wasallam wallahi shi mutu, a kashe shi sake tashi, a kashe ta, sunna ake bi, ba zancen ƙungiya ba ne. Ka zo ka kikkiro wani sai wani hauka ka sa cika jini kuma shi ka ringa sa sunaye ai izala ne. Menene izala? Abin da kake kai kuma daga ina? Daga ina ka kawo naki? To wata yarinya tana kuka, ta ce iyayenta a yanzu ba wuce sati 3 baya ita ta zo tana kuka a nan Kano. Iyayenta an sassa masu wani shirme, kuma za ta yi magana su ce wai ta shiga islamiyya yar izala ce. A basu shi iyaye da kakanni gargajiya. Kuma akwai wanda ba sa karɓi taziya, ka ce Allah ya ji gamta suna kawo da kai su ta kaba suke yi, ba sa karɓi taziya. To in za su kwana kuma ba sa kwana shi tabarma tankan na abin nan kaba shaki kwana a can, ana ganin a can za a kwana tabarma. To wannan muna yara ma akwai wurin da kai malamai masu yi ƙoƙari da akwai tara su madaki da ake yi sha a sun fita tabarman tankan sha tara su daki ɗaya. Masu takban mata biyu mata uku ne, miji ya mutu sha ciro kayansu, she su sa wani abu da ana da shi mukuru ake cewa ko mutanen babante ba mata suke da shi na da giya biyu haka sha dauro ana kira mukuru. A'a wannan daga nan zuwa gwiwanta ne, tana da dan abun daurawa haka iwa. To sha sa mata da su su zo su kwanta, wanda bata da shi ce ta kwana sirara. In za sha mika masa abinci a kulle ƙofa, kafin a gama ta kaba shi ka gani wata ta ɗauki rashin lafiya da yawa. To da'iman za ta yi bacci kuma. To a nan da sun yi suna kaɗan, shanu dama ake kwanta a kai. To amma sharri kun ta gaji ba za ta juyo ba, fiye lazimi ne kullum a cikin nan ne, kamar kabari yake. Daga nan ne ba a juyewa, ba za a kwana baya ba za a kwana nan ba sam, kullum yamini ne. Kuma akwai wasu malamai suka ba su fatawa sun ce in mace ta yi kwana 40 ta gama idda, to tana dama ta fita, sauran ganin dama ne. To akwai malamai kabu-kabu wanda suke wannan su 40 don za a yi wani masa a samu dan araba su samu su yi wannan addu'an su karɓa shi su ba ta idda. In dai yarinya budurwa ce ma ba a isa ba shi aure ta. Duk waɗannan shararren malamai ne suke waɗannan abubuwan. Kuma suna kan wannan, in dai mace kuma mai ciki ne take takaba, in ta haifi yaro sha ce ta fito cikin takaban, yadda Kur'ani ya nuna cewa abin nan ulata amal ajal hunna menene an yadana hamla hunna. To su sun raba Allah sun yi sa nasu a ciki. In dai matan ta haifi yaro ta gama takaba, amma ta haifi yarinyan to shan yayi ta karasa takaban kuma shi ta yi wannan watanni. Wannan Allah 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 ya kare mu da sharrin bida'a wallahi. To wanda ya fi sharri kuma shine riƙe uka, kullu za a ganta da uka annunta, sau da miji zai zama fatarwa izo. To asalin sadaka 3 da sadaka 7 da sadaka 40, akwai littafi ana kira da Kaikul Ahbar, ya kamata ku same shi, da Kaikul Ahbar. To da Kaikul Ahbar Allah ya ji kai yayanmu sun gan shi a rubuce ne suna karantawa, su ba san littafi ma dama takardan janin an rubuta shi kuma mitsi haka. To ana karanta ta kuka. To da kai ahbar ya ce in an birne mutum to kwana uku zai zo leka gida sai sa ƙofa yi salamu alaikum, ya ce ku tuna ni don gobe ciki na zai fashe kwana na uku. So ranar da aka birne shi zuwa kwana uku cikin ya kumbura, to kwana uku sarakan da ake yi cikin zai fashe. To ya zamana wannan kwana uku ya hadu da addu'a shagin shi. To kwana na bakwai zai sake dawowa ya cika ya rufe kuma a hadu shi gawan zai zo ƙofa ya kira, zai zo gidan ya laba ƙofa ya ce ga ni halin da nake ciki. Shi sa za a yi uku, za a yi sarka uku, za a yi sarka bakwai, sha yi 12, akwai 12 yanzu na rage 12 za a zo to sha yi 40, an yi 40 kuma shi na yi shekara. To 40 ana yi ne zai zo yi banko na ya ce da su suwaye suka su waye za su doki ma iyali na su tun su sheyi maganganu na kishi ne. To amma shi da kai aka arbar bai koro duk waɗannan ba, amin da ya koro gawan zai ringe zuwa ya ringe ci a tuna shi, shi sa ake sarakan. To aka doki wannan abin da ya zo da kai arbar aka hada shi kuma da maguzanci. Ba maguja nan ka je maguza su mutuwa biki, haihuwa biki, ba maguje kullum cikin biki yake shi, bala'i biki, farin ciki biki, shi ba maguje kullum a cikin biki yake. In ana kada ganga yana kuka, amma biki ake yi, ana kuka, tana kuka, ana kuka na ta yawo an masu mutuwa, za a yi rawa na, amma rawan wannan na bala'i ne. To su yan malaman tibbu sun shigo da mafiya malaman tibbu suka shiga da waɗannan abubuwan fa. Ko a yi ya latifu 129, 129, wannan adadin na 'yan tibu ne suka shigo mana da shi. 'Yan tibu suka kawo wannan, malamai masu rubutun sha aikinsu kenan, ko lambobin da suke sa a cikin rubutu. Ka san in za a baka rubutun sha ba kwa ganewa ne, lambobi kuke sha suna ajanu ne. Za a rubuta farko sha yi hatma, duk rubutun shan da ba hatma ba a gama ba. Sha rubuta da yasin za a rubuta aya 2 aya 3 sha hatma babba, sha buɗe hatman sha rubuta 127 129, za a ringe mara a sa a'a wannan su bukatan ka ake dubawa, duk bukatunsu ne lambobi za a rubuta, duk lamban ina da adadi da suna ajanu da aka rubuta a baka ka shaka koshi. Hey jama'a a kiyaye. To waɗannan lambobin a cikin rubutu ba a kula da rubutun kamar wannan lambobin da yake ciki. Kuma masu rubutun ka tambaye su lamban, to shi malamin tibbu wanda ya hada shi da sunaye ajanu shi zai gaya maka cewa wannan lamba ga abin da ake rubutun lamba ne, ba kowa yake gane ba. Lamba ake sa sai ai hatma babba. To cikin hatma nan bala'i ke. Kwanaki an kawo wani hatman, wata mace ne ta doki wani direbansa aka je makabarta, tana cikin mota, shi ta tura direbansa ya je haka kaburi sabo, shi ta tusa a cikin rubutun, shi mutum yana na yana kallon su, shi ya fito da takardan ya kawo ina gida, na manta da na kawo muku abin da suka rubuta a cikin irin waɗannan. Bayan an rubuta waɗannan, shi aka yi hatma babba a ciki hatimin. To shi aka rubuta cewa yadda Allah ya raba wannan gawan da ransa, Allah ya raba ita, raba mijinta da kishiyanta. Kuma ba wanda suke wannan malaman tibbu ne, aikinsu kenan. A su da bokaye shakikai ne, shakikai ne, wa da kani ne. Wallahi malam a gaskiya ku gode ma Allah, mutum fahimci addinin Allah ya bota ma Allah. Ana maguzanci al'amari. Malaman fa, malaman tibbu na fa ba karan bala'i suke yi ba.
Su suke hada fitina. Saka zaman lafiya yana da wahala akan wannan abubuwan. To mace za a bata dan uka don mijin ya kusa sha soke ta. Wai kaunan ya koma adawa, kaunan da ake ya koma adawa. To sadaka, akwai sadakan da ake yanzu ba yi shi, shine ranar da aka birne gawan. Da ranar da muna yara an birne gawa kafin a dawo daga makabarta, to sha nemo dan goro da dan canji. Har yanzu ka shiga cikin birnin Afirka za a samu wannan. A nan na abun ya yi soki kaɗan, amma ka yi can yamman nan, ranar da aka maka mutuwa shi ka nemi dan canji da dan rogo, dan goro. An dawo daga makabartan za a dan karanta dala'iru, za a raba dala'iru haka. Amma nan an madda ba dala'iru ba, sha yi wani abin nan sufi a ba ko za ta wani mai katun tarbi na yawo, za a yi menene fida'u. Fida'u a nan can yamma haka ba su damu da shi ba, su dala'iru za a karanta dala'iru, sha raba wannan kuɗin a raba dala'iru. Kuma dala'iru ya zo addu'an da yake kansa yake wa alama ini kaza kaza, ba gawa yake yi ba. Ya zo yana karanta alama ni kaza ne, alama gfilli, alama waye waye. Amma ya gama kuma yana da khatma. Bayan ya gama ko kuɗin da ake karanta ma mai dala'iru nan, to sha rarraba masu wannan. Yan tibu sun ɗauka ne don ba ma guje in ya mutu ba wanke sha dakinsa. Bayan gida ake samun abin nan da ake rufe ƙofa da ba ko ana Asabar shi lokaci shi ake rufe ƙofa, ba lokacin ba kamfinta da kansa na kofan gidansa za a sa wanke shi. To an wanke shi, sha doke turunsa da mai yake shan burkutu, yake shan burkutu. A in ba maguje ya kai ba maguje irin ya wuce 70 nan, to ko abinci zai ci na da abin nan turu na shan giya a dakinsa. To an gama masa wankan a ban ɗakin, sha masa ado. An masa ado, lokacin da za a fita da shi, sha doki wannan turun a fasa, ya gama sha cikin gidan kenan. To wannan shi n wani addu'a kenan aka yi na ba magujin. To shine yan tibu kuma suka doke shi kafin a dawo masallaci a raba da yayiru, shi kuma dan yi addu'a ba yan goro a shafa a tashi maimako wannan abun fashe ka bi shi sannan za ka gane. Yanzu akwai wani yasin har yanzu ba kwa karanta shi. Yasin ina da hatma da izawaka, akwai wani bugu mai gya launin gya, akwai hatman izawaka da yasin da tabara. To wannan yasin yanzu sun shafe shi ne. In ka gama yasin, in ka gama, to akwai hatman. Katman kana karanta irin ka gyagyawo ya kaza ya kaza, to akwai ya kar ka airu, ya darka airu, ya kaza kaza. To shi ka fito layi Allah, shi ka kira sunan darka airu, sunaye jinnu ne fa, su biya bukatunka. Kuma ka ce ba kyau a ce kai dan izala ne, kalma ɗaya za a gaya ma. Kuma yake kiran Allah bayan ka gama yasin. Katman yanzu akwai katman bugu mai kyau, wannan da bugu mai kyau ja haka za a gan shi a cikin hatma ya zawaka da wanda za a gan waɗannan hatmomi wanda ake cuci al'umma. Bayan ka karanta Qur'an shi ka hada Allah da wani. Allah ya kare mu. To kaɗan kenan abin da ni na samu. Abubuwan suna da yawa kuma don Allah kar ku yi karatu har yanzu ana yin sa. Ku yi ƙoƙari ku ringa hanawa, saboda shi bata kaɗan ne za a fara kuma sha ci gaba da yin sa. Allah ya kare mu. To in ka shiga cikin arna kuma nasu nasu daban ne. Arna za a gani abubuwan da suke kaɗan kenan wanda nasa aka bincike kayuka nan da unguwanni a nan duk a nan ne ina Nana yi sa sabo ne. Na sa ruko da aka yi aka kwafansa duk magana tambayi mata su ringa gaggaya mana muka samu wannan da wasu kuma da ba yi ba. To mun gama zancen na alaikum salam.
Malam, to akwai wani abu da irin dattawa na da suke yi idan mace ta gama takaba a taru da su uwarsu suke a dinga
Eh.
Sha yi mai za a yi mai za a yi mai eh ta fita ma taruwa me ake yi? Ai kai ka rage taron da ake karatu, addu'a ake yi. Addu'a na fita ta kaba. Za a hadu ne gari gari a hadu saboda sun fita ta kaba. Sha ba su wani abu ma a tusa ma a toye masa a rarraba masu. To nan kuma su matan kuma za su sa anko farare. Yanzu na kabar za su sa kayan farare. Su masu dan fita suna gaisuwa wanda suka kyautata masu lokacin da suna ta kaba. Ana ta waɗannan ana nan aka maka lawo. Yanzu wani salo aka yi. To ku yaki wannan bid'an. Duk bid'a bata ne. Bid'a ba wani bid'a a jinin namu. Bid'a akwai bid'a a wajen ibada, akwai bid'a a wajen ra'ayi, akwai wajen bid'a da irin waɗannan tarkacen. Ina ya inganta aka ranka lawo, wace ya inganta? Ha? Wai me? In ta gama shi kenan. Baya buƙatar wani wanka, baya buƙatar na waitu na fita ba. Ranakun ta ka fita ba wai ta tara a mata wanka a sa mata wani ajabba ko a taro a yi wani abu, duk wannan ne. Kana gane? Kuna ga yadda mangare ke fitowa yanzu ko? Allah, na'am. Eh. Eh. To. Ta koma nan? Eh. Biyu kenan. An daura mata auren kashi biyu kenan. Uban ya daura a gunsa, shi ne ya daura auren. Shi ta sake kuma wajen uwan. Shi wan uban ya je ya daura auren a wajen uwan. Ma namiji guda biyu, mace ƙwaya ɗaya. Wani sababi? Waye a ciki? A'a, wanda aka daura na farko ya sadu da ita? Shi aka yi bikin na farko nan ba a yi biki ba, amma an kulla auren. Amma ka bincika lokacin da uban ya daura auren, shin ba wani legima aka yi ba? Ba komai, ta yarda? Shi ne uwan kuma ta sake nata. To duk aikin na auren na biyu don su zina suke yi. Ma dama ita bata inkar ba, farkon za a dawo da ta mishin farko, sha rushe farkon. Allah ya sa ya sadde ta ko ta wace iri, sha rushe wancan. Kuma ta ci sadakin, sha mayar ma mijin farko. Ko da ya hankura shan sake daura aure sabo. Saboda wancan da aka daura da ƙarƙashin kaba aka daura ma ranar juma'a ba za a karɓa ba. Sau an daura aure na kan aure babu shi. Ko da wancan ya yafe shan daura aure sabo. Eh? Allah akwai wannan, ni ban taba ji shi ba. To Allah ya kiyaye. Allah ya sauke. To za mu shiga tambayoyi ne wannan?
Abin da ka faɗa.
To za mu shiga kitabu siyam, mu karanta hadisi ko biyu ko uku haka. Mu shiga kitabu, mun gama takaba kenan. Amma insha Allah akwai littattafan da na aji su, ko yaushe zan iya fara daga a cikin kitab nikah zuwa har wadanda zan yi tambayoyi. Mazaje ai wanda suka ci na ba su tafsira nan, masu bacci kuma da masu zuwa a makara ba za su fahimci wannan abubuwan ba. Insha Allah za mu yi tambayoyi sha abin nan ku a ba da kyauta. Kuma ku sani karatun da kuke ku ringa koya ma matanku a gida. Billahi lazim mata suna cikin haɗari a game da akida, musamman shi'a yanzu. Shi'a sun fuskance mata yanzu. Mace kuma ka riga ka gyauta, ka gyauta da 'ya'yanta ne. Abin da shi'a suke yi yanzu kenan. Kuma suna baki da surutu. Ku kuna son sunnan amma ba ku damu da isha ne iyalinku ba.
Ai kuna gan yadda aka ɗauka yadda su matan yan shi ana nuna masu yadda suke karati. Ka gan mace ta an doki bulo tana hijabi amma ta daga kafanta ta buge. Wannan train wa za a daka? Mu ne ahli sunna. Ku yadda ko kar ku yadda. Wannan train da aka sa mata suna duka, ana tafiya ana fareti, ana irin kamar sojojin ruwa da kasa, duk waɗannan a kanku zai kare. Gara ku sani, ku yi bacci ko ku tashi ku yi menene, waɗannan sun fi kin ahli suna fiye da Bush. Ai a kasatin su ma sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa. Ku nuna matanku su fahimci sunna, amma ba haka ana mana barna, ana mana barna yadda ba ku asamani. Wayansu mazan addini suke amma ba su damu da iyalansu ba, kuma ba sunna ba ne, mutuwan zuciya ne. Kuma Allah zai tambaye ku a ranar tashin kiyama wallahi. Shekaran jiya wata take gaya mu, uban ya gano cewa wani dan shiya ne aka ba shi auren, ba gane ba, kasan suna da zago ne. Daga baya aka gano cewa dan shiya na aka raba su, yarinyar ta yarda, amma yan wata ta zo ta same ni, yarinyar ta ce ko uban yarda ko kar yarda za ta koma, da abin zai faru faru. Za ku saya ku yi abun kirki, ku yi abun kirki, amma mutum in ma shi bai shiga kanwansa zai shiga. Inda suna abin kirki ma a sauran, wallahi ba jini ba ne, lana jini duniya wala jini na lahira. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zancen shi'a, daga baya ka kikiro shi a jini shine a zagi wani, a yi biki, a yi fareti, a yi muta'a, a tarwasa, ya zama kuma jini. Wace ajini za a zo ka ringa tsine ma mutane? Wani ajini kuma za ka saya ka ringa zagi mutane? Wani ajini kuma za ka ringa muta'a? Wani ajini kuma za ka ringa nuna kowa bai isa ba? Wani irin ajini ne? Ahli suna kuna da aiki, kuna da sakaci akan matanku da 'ya'yanku. Wannan kuma ba jini ba ne wallahi. Allah kuma ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara quduha nas wal hijara. Ba abin da zai damu mutum a ranar tashin kiyama wala sha Allah ya tambaye shi ne iyalinsa. Wannan mutuwan zuciyar da ake yi ba zai yi ba. Suna haɗuwa, suna yin, suna tagya kuma suna zuwa. Mu kuma mutum na da yaran mata guda biyu uku a gida, mun su wuce shekara 18 kamar cizonsa ake yi. Sha ringa cewa tana da aljanu, ana zuwa na tafiya tana da aljanu, to ana nema kenan duk wanda ya zo shan aura masa. Ta yanzu kuma suna kwashe ayanmu, kuma kuna gan ajini ba ajini ba ne wannan. Maguzanci ne, aiki ne mara mana. Ba wannan ajini ba shi da alaka da ajini musulunci kwata-kwata. Ba ajinin da ya ce ka saya kana biki kana parade, parade ma aslan na maguzawa ne, da shirme da zagin sahabbai da cin mutunci magabata da kafirce ma kowa. Ku san da wannan. Kuna zama auren kawai shine matanka ta tara kumbo ku kyanke sai ya ku mutu. Wallahi ku yi hankali. Allah ya sa mu gama lafiya. Menene?
Akramakallah, akwai kafin auri mata, kafin in auri matata suna mu'amala da wasu 'yan Shi'a.
A?
To alhamdulillah, na yi ƙoƙari na raba su da su. To da muka tare, akwai wasu da wani ɗan Shi'a da yake mu'amala. To tana zuwa gida kamar siyayyan kayan miya.
A gidanku yar shiya ce?
Eh, eh, da matar maƙociyar da matar yayana duk suna zuwa gida. To na ce su daina mu'amala da su tunda ba dafawa suke zuwa su yi ba. To shine sai ta ce su sun ce wallahi su ba Shi'a suke.
Kariya suke ma.
To abin da na gaya musu, na ce suna da
Ka ga kar ka yadda. Imma lakum dinukum waliya din. Dan shi'a idoki Qur'ani yi na ji da shi, idoko Taura da Injila yi sanda da shi, duk abin da ke fara kare ke ma. Ai numfashin su ma wata na kariya ne, ba ta na magana. Za su sayin da za a yi numfashi a ce da gaske suke. Ba kar ka yarda da wannan magana. Shugaban su doki bidiyonsa ya ce kun ce muna zagin sahabai. To a zo a tsine ma juna mana, a zo a lance juna mana, kun ce muna yi. Kuma da aka aje wannan shi ya ce Allahumma Ka tsine ma Ba Sufyan, ka tsine ma Mu'awiya, ka tsine na lamba 1, ka tsine na lamba 2, ka tsine na lamba 3. Ina nufi waye? Abubakar, Umar, Usman. Suna da uslubi saboda kunzumin jahili ba sa gane wannan. Allah ka tsine ma lamba 1, Allah ka tsine ma lamba 2, Allah ka tsine. Kamar 'yan siyasa suna son zage gwamnati ce lamba 1 a Kano su zaga. To wannan shi aikin su kenan. Wani yana na juju ba zai gane ba. Ai juju ai ana masa kariya ne, musamman 'yan waɗannan murtazaka 'yan boko wanda su rayuwarsu ya lalace, sun kai shekara 70 amma ba abin da su suke raba littattafan shi'a su ci ajini da zaman lafiya, propaganda yake lalace su. Murtazaka samu safara a ibasu kuɗi suna toma kamar duk wanda yake sunna sojiya ne ke mawala shi. Sojiya su mutunta ka matuku, su doke ka mutum kafin su baka kuɗi. Ba su da hankali ne, ba sa mu'amala da mutane ne, ba su sani ba ne. Barara bai doke ka mutum matuku kafin in mawala doke kuɗi baka, ba san me ake yi ba. Akwai bayan Allah malamai da abubuwa, amma wa zai doki kuɗi baka cewa ka zo ka yi dawa? Me yake wannan? Yaushe ake waɗannan abubuwa ne? Hukuma da yana da dara ifta da waɗannan kowane digiri kenan. Kamar Najeriya ma muna da jami'an da ɗan Nijar zo, Senegal zai zo, akwai jami'o'i. Ban da wannan kuma akwai irin da maftuha wanda suna da manyan malamai, suna da dara ifta, suna da wannan wanda mutum yana mu'amala da su zai kowane darin suka. Amma kaga yadda ake tafiya da yara Iran da Lebanon ana da su. Kakka yadda ka ba su ƙofa. Wallahi abin da ake ma matan farko, matan na abin da kuke koya masa makarantar Nuru Yakini, shi malami ma bai gane shi ba. Nuru Yakini ba ta san sahabi ba, ba ta san sira manzan Allah na sahihi ba, ba ta san komai ba. Alwala da sallah aka koya masu, kuma a wake da arba'una hadisa yi sha wake. To sha aka zo aka tara su, aka ce eh na Fatima wanda take fada ba ruwata da sanadi. Na Fatima tana da ciki, tana da ciki, sheshe no more doki ƙofa ya buge ta, she cikin ya zubar. To wanda bata taba karanta wannan karatun ba, wannan ya zai wannan tasuniyanta, ya karyansa babu Allah ta tare da su, kuma kowa ina son gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za fasara wannan abu? Kwanan na gaya muku wata ta je katuwa jinjime miya tana ji a cikin biki tana cewa manzo Allah ya bar duniya ba bakara a garin. Ce wallahi a tambaye kowa. To in matanka bata da ilimi, bata da komai, Nuru Yakini ka koya mata bai fahimci siran ba, ana doki duk kare ya koya masu, ya za su lafiya. Kawai iyalan ku ci a bar su da islamiyya su zo su dinga sayo magunguna, su saya su yi wake-wake su tafi. A nuna masu martaban gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna masu martaban sahabai, sha zaman lafiya. To su ba sa karatu, dan sha ba zai ɗauko littafi kawai ya koya maka ba. Sha an ce kaza, wai an ce kaza, ba sanadi ba isnadi, wa ya ce oho. To kuma mata abin da ke so in kana so ka gane wannan, akwai wani karatu, akwai wani tasuniyan da ake a radio ana karantawa kowane safe. Me ake kiranta? Tasuniya ne, wani mutum ne katun na ga mashi wani amfani. Radio ake karanta. Oho, in ka ga da mata sun imani da jin wannan tasuniyan, ka duba mata yadda suke da imani da jin wannan tasuniyan, ko ana Kur'ani ba jinsa, ko girki take yi tasa, kawai kare ake karanta masu fa. Abin da ake yi kenan. Shekaran jiya ranar juma muka yi karatu da matanku da aka nuna masa abin da shi suka yi. She wata ta zo ta ce da ni, to aka kala muna zama mutunci da su, ta ya za a yi? Na ce yana da kyau da an zagi ubanki she ki je ki auna. Abun naku fa yi nisa fa, har yanzu ba su yi nadama fa, shiga biki suke yi. Wata ta ce a asibiti suke bi, ko ina suke yi, wallahi haka suke. Ko kuma kuna zaune, billahi lazim Allah la ilaha illa huwa, sharrin Boko Haram kaɗan kenan, amma sharrin Shi'a ya fi yan boko, ya fi sharrin Boko Haram. Dan Boko Haram zai zo ya je bombu ne gudu, wannan kuma hukuma za su kafa.
Kuna ga abin da yake fara Syria. Wallahi duk mutum da yi da hankalin ya ga abin da ake Syria zai zuba da awaye. Yaro an dukko shi, yaro kuci sai kumbura zai mutu. Rasha suna zuba da barambare, Iran suna yi, Lebanon suna yi, ana ta kashe mutane, yaro babba mai ciki soho ba abin da ya dame su mutu. A mutu kawai su dai wannan shugaban su rayu. Kowa i mutu. Ma dama kane sunna kake ka tafi. Yaki ake yi ba wani gaggautawa. Su ba za su gudu ba, hukuma za su kafa kan hukuma. A can Lebanon yanzu ai suna nan suna da hukuma, suna da sojojinsu da komai. Wannan zaman mika kafan da ake a nan, wai akwai yan hakkin dan adam, akwai wasu menene ana ta kare shi'a, ai za su dandana kodansu da kuma wasu sufaye da suke taimake su. Billahi lazim, ku doki littafi yan Senegal suka rubuta, sun fito da karatun wallahi dan shiyayi yadda yake kafirta sufaye, amma wasu ba sani ba. Eh, gara yan shiyan da wahabiyawa, saboda katu bai san me yake yi ba. Eh, mutum a taba annabi, a taba na Aishatu, ka ce me kake so ka ce ne? Me ya saura duniya na a taba na Aishatu? Na Aishatu wanda ba taba saukar wahayi a gidan manzan Allah ba, shi ka cifa na Aishatu. Kuma ka zo ka ce wai gara wannan, har wani katu a nan yake cewa duk abin da ake yi mu saɓani na da su shi abin na sahabai ne. Wani dan gidan shehu, wani dan gidan shehu yake faɗa wannan magana cewa su ma musulmi ne, saboda fi qulubihim marad. Eh, to amma mutum da bai yi karatu ba sha masa wasan kokoyo. Kan shiga har gidan nubuwa, gidan annabi a duk duniyan na tun kafin ma daga annabi Adam har duniya zai tashi ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. She an lai aura masa mata fajirai. Kaga wannan magana fi sama da kasa nauyi, billahi lazim wannan magana fi sama da kasa nauyi, saboda kiryata Allah kake direct. Ya za a yi annabin da Allah ya nuna shine fiye halitta, ka ce duk iyalansa da yake tare da su, wanda nassin Qur'ani ke fada a kansu yadda aka rayu, ka zo kuma ka raba su, ka sa su a wuta, kuma ka ci kana son annabi, kuma ka ce tsakaninmu da su sabanin wayansu sahabai ne. Waɗannan ya za ka yi da su? To amma wasu 'yan boko suna na propaganda Iran da propaganda Saudiya, shi sa Allah bai ce a koma fa inta na zan tafi she ce ka koma Saudiya ko ka koma Iran ba ne. To su propaganda, addinin propaganda suke dubawa. Ai Saudiya suna tare da America, ana tare da America, ana sayo mai. To na mai na Iran mala'iku ne suke saya? In dai kafirci ne, Rasha sun fi America kafirci. In dai har mafu'ul awwal shine America, ra'aitu Muhammada shine America kafirci, to America lamba ɗaya ne. Amma ya ta'adda la salasa mafai, to shi Rasha wanda suke gurguzu ba ya dama da Qur'an, ba ya da komai ba, da su da Iran haka suke ta kashe musulmi. Sai ce mota America su rena hankali wawaye, mota America shi yan boko ce no ai wannan ne mota America, eh oh a ce mota Rasha ma ya sa ake shiru, su ba arna ba ne? Hey jama'a, mu ci gaba, ku zauna na Boko Haram sauƙi kenan. Billahi kowai kare iyalansa da wannan bala'i annoban. Sukan je cirani a Lagos, suna da can a ringa ba su mai ja da duki ake nima da sha'awa dabbanci. Kuma muna da zarawa da yawa ba sai aure ba, to sha ringa gyausu da matasa dama fagire ne wai su. Saboda haka ta tafiya addinin kenan. Kuma tashi wannan ba mun ba bari zance hukuma na zaman lafiya, mu zaman lafiya na akida ma shine farkon mu. Waɗannan yaƙin sunkuru suke ma akida, tunda matan ku ba karatu suke yi ba, ba su damu ba, ba san menene sahabai ba. Sha rushe masu kwata-kwata. Kun ga wata yarinya kasatin sai na yawo, kuna ji wata kasatin ya sunanta ne tana fada, malam tana fada. To haka suke ta tafita kenan take fada da haka suke.
Malam, yanzu abin da suke ma yara wanda suka faɗi jarabawa suke.
Me ba sa yi? Me ba sa yi?
Ai dama lokaci sai su siyo shanu su ba wani malamin da bashi da hankali lokacin maulidi a bashi rago ya yanka. A gaba na akwai wani malamin da ya fada wannan. Akwai malamin da ya fada muna cikin taro, abin da ya gaya mun na cewa su mu da shi ba gara shi da mu ba. Sa ya ci muna wurin da na mayar masa ba zai yi bacci baran nan. To amma sa ya ci yana da dan shekarunsa kaɗan. Kaga billahi lazim Allah wala wanda ya ci da Qur'ani ya ce Qur'ani kure to ba musulmi ba ne. Kowane irin mutum ne. Kara maku wayo, duk mutum da ya ci karan Qur'ani da suna manzo Allah wala ba musulunci ke yi ba. Ku yarda da wannan, ku yarda wannan mutuwan zuciya ne ko mene, Allah bai damu da wannan abu ba. Allah yana da bayinsa suna kwance a cikin kabur kuma aljanna zan shiga. Wanda ya bota ma Allah daidai bota wanda kaga nan da ba ta da fitina ba Najeriya ko ya bota Allah, Allah ya sa ka nan gar kake bota Najeriya free. To mu abun biyu ne, zaman lafiya Najeriya kuma da zaman lafiya akidan mu. Ahli suna abin da ya saka ke ga yan bida suka kim shi sa dan Boko Haram ba wanda yake so ya kashe shi ya takarbu illa Allah kamar ahli sunna. Shi san kage duk malaman da ake kashewa ahli sunna ne, suna jin zafi ahli sunna. Saboda zaka gaya masa gaskiya ya fahimci aya kuskure. To haka dan shi yake. Amma mutum da shi ma dai gashi dai warkewa mawukaci sun damu da shi ne. Sa gama lafiya mu karanta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو داود رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. أول كتاب الصيام. باب مبدأ فرض الصيام. قال حدثنا أحمد بن محمد بن شبوية قال حدثني علي بن حسين بن واقد عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. فكان الناس على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلوا الأتمة حرم عليهم الطعام والشراب والنساء، وصاموا إلى القابلة. فاختان رجل نفسه فجامع امرأته وقد صلى العشاء ولم يفطر، فأراد الله عز وجل أن يجعل ذلك يسرا لمن بقي ورخصة ومنفعة، فقال سبحانه: علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم، الآية. وكان هذا مما نفع الله به الناس ورخص لهم ويسر.
Yace awwal kitab siyam. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu gode ma Allah, rayuwar mu kaɗan ne, kama kajin gona ne. Manyan manyan kajin nan kaga dan kwana 20 shi kaga ya fara gengedi zai mutu kenan. Katu kaga ina ba zai daidai ba. Haka muke 50, 40, 60 sha gangaro da wuya a je dare. Yadda ka san kajin gonan ina na ina ci ina ci ina ci yayi kiba shi ga yana tabbaci ina tabbaci sha tashe shi ya mutu. Sa shekarun baya. To mafi yawa rayuwar mu haka yake. Barbar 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 a gama, musamman mata ma. Da rayuwar mu haka yake. Shi sa Allah da rahamansa yana ƙauna al'umma manzo Allah, sai mana soki Allah shi mana sokin kai aiki kaɗan shi baka lada mai yawa. In ba haka ba lokacin annabi Nuhu dawa kawai ba faɗa haihuwansa ba, ba faɗa yau shi aka haifa annabi Nuhu ba, da'awa kawai shekara 1000 ba shekara 50 da'awa. Ka karanta wannan shekara 1000 ko shekara 1000 ne ko shekara 100 ne kawai kana sallah baka yi komai ba. Kuma Allah ya ce fa ma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishati rajiya. Kai da ka mutu shekara 30 shekara 40 aka ɗauko mai shekara 200 aka auna aiki, ina za sa ka? To amma kaunan da Allah yake ma shugaban talikai da al'ummansa shi ya sa mana wasu ayyukan da zamu kamo wancan. Shi sa shirme ne wanda baya kula da hamsa salawata. Addinin shine wannan rukuni guda biyar jama'a, wannan rukuni biyar mutum da bai riƙe shi ba to ba musulmi ba ne. Duk abin da kuka san shi, mutum da ya riƙe tauhidi tsa, ya riƙe sallah, ya riƙe azumi, ya riƙe waye, wallahi shine musulmi. Musulmi 200 bisa 100 ba 100 bisa 100 ba, musulmi ne garanti. Duk buge-buge ne. Sauran abubuwa laifi ne ko ba laifi ba, musulunci shine wannan.
Wannan shine musulunci. Ku saya ku karanta shi. Wannan sallan da ake da azumi da zakka, waɗannan haka aka so. Shi sa wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabai. Ya ce waye Muhammad a cikin ku? Daga kawai ya zo. Shi an ce gashi nan. Ya ce kai ne dan Abdul Muttalib? Manzo Allah ya ce Allahumma na. Ya ce zan maka tambaya amma kar ka kullace ni. Ba kawai shi maganar sa yin kamar ruwan sama. Manzo Allah ya ce Allahumma na. Ya ce kanka da Allah ne, Allah ne ya aike ka? Ya ce Allahumma na, haka ne. Allah ne ya ci abota masa shi kirka hada da wani. Ya ce Allahumma na. Allah ne ya faranta maka sallah? Ya ce eh. Allah ne ya faranta maka haji? Allah ne ya faranta maka azumi? Allah ya faranta maka zakka? Ya ce Allahumma na. Ya ce to na yarda, la azidu ala aqus. Wannan tsirar haka zan je yi, ba ruwa da nafila na azumi, ba ruwa da nafila na haji, ba ruwa da nafila na sallah. Manzo Allah ce ya yi farin ciki in ya riƙe wannan abu dan ajanna ne. She mutum zo in riƙe wannan abu ya ce ni kafiri ne, ka gan ya ci karo da koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba sa gane nusus. Kafirai sukan doko ayoyi cewa a kashe jahilu kuffara a yake muna umirtu ana uqatila nasa. In sun fada ayoyin ba sa koma Qur'ani. Qur'ani ya ce wa in janahu mi menene lisalmi. In kafiran sun mai da cewa a yi sulhu, me Allah ya ce? Fajna hala, a yadda a yi sulhu. Lokacin sun musulunta ne? Ai ba su musulunta ba. In sun ce a daina, a daina ficinan, ku daina, ku ƙyale su, ku riga masu da'awa. To ka zo ka doki aya wajen zafi, ka kin manta ka yi kara'in. Ya za a zama lafiya kai jahili? Makka aka zo za a shiga Makka, arnan suka hada kai suka ki ba manzala sallallahu alaihi wasallam ba zai shigo ba, ba yadda ba manzala ba zai shigo ba sallallahu alaihi wasallam, manzala ba za shigo ba. Sha ka yi sulhu. Duk maganganun da za a gaya masa na zafi, an ce sunanka Muhammadu, manzala ya yarda, duk ai komai. Shi da aka yi sulhu shekara 10, arna ne fa sun fasa masa kai, sun ciro masa akori, sun kashe faffansa, sun hana shi shiga Maka. Ya ce a yi sulhu shekara 10. Manzala ya sa hannu a yi sulhu ko ya je. Ka zo ka ce haka ake jihadin na jama'a. Matasa ku fahimci nusus. Rahama shine waɗannan ajini guda biyar. Duk mutum da bai ke wannan ajini guda biyan ba, wani yana nan ya kai shekara 50 amma bai san sallah su ba cikin jama'a ba. A kofan gidansa zai sun burata bar mai ci abinci, ishansa ya sake wandonsa ya ci abinci da dare kuma ma salam. To za a shiga azumi da waɗannan ba. Wannan shine ajini. Ka iya, matanka ta iya, kanwanka ta iya, addini guda biyar shine addini. Saura an maka ka kurkuku wuta za a fito da kin karanta. Shi sa manzo Allah ya ce za a fito da mutum a cikin wuta, fa man kana fi qalbihi miskara zarati min khair, za a fito da shi a cikin wuta. Wannan shine wannan addinin. Za mu zo ku gane siyam a saya a da hankali, musamman kuma matasa ko wanda Allah ya sa suna azumi Litinin. Ina da kuɗi amma zai azumi, ina da ilimi, ina da komai, amma yi azumi Litinin, yi azumi Alhamis, ba ƙaramin shiga wurin Allah ba ne. Duk mutum da azumi irin Litinin na sadaka kawai, ana nisantansa da jahannam kama daga nan da faɗuwa rana. Amma wani na nan ba shi da abin da zai ci, ba shi da abin da ya sha, amma kullum ci ke yi, kuma ba azumi ba komai ba imanin kuma. To Ramadan zan fara a nan wannan azumin ku ji shi kuma ku ringa koya ma matanku da 'ya'yanku. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.